Kira wani mutum ana mai Alhaji Muntari. Ce mashi ya ba mu miliyan 20 ko mu zo mu ɗauke shi. Miliyan 20 ko mu zo mu ɗauke shi. To shi ne ya ce mamu a'a, ba za a yi haka ba, gaskiya a dai haɗe za a gyara. Ya nake ce mashi to tunda muna ganin ka da mutunci da kima da komi, abin da za ka ba da miliyan 10. Sai ya ce duk da haka nan abin da za a yi har ila yau a ƙara ragewa. Muka ce tabbatar da kai cikin dubun jama'a kuna huɗa da mutanen arziki, miliyan 2 za ka ba mu. Ya ce ba mu to gaskiya daga miliyan 2 ba a rage komi. Muka ce a gaskiya ba za mu iya rage mai komai ba. To shi ne yake ce mu to yanzu ya muke so. To muna nan zaune sai ga motar 'yan sanda ta zo akan tuntuɓar mu. Ta zo ta ɗauke mu ta kawo mu Dutsen Ma. To da ta kawo mu Dutsen Ma shine take tambayar mu cewar mu ne muke aikata laifi kaza. Eh, nake karanta mata i gaskiya saboda Allah mu ne mun ce ba mu kuɗi. Amma farilla bai ba mu ba kuma ta tunu.
Kafin wannan kun taɓa yi?
A'a, gaskiya tun da muke aka diba takardar ko 'yan sanda sun bincike mu ba mu taɓa yi ba sam kwata-kwata.
Ka san laifin wanda ya aikata irin haka?
Eh, mun san irin laifi wanda aikata a haka.
To wai yanzu kai ga ka gurgu.
Yawwa.
Idan da an kawo wannan kuɗi, ta yaya za ka taka ka je ka anso su?
To amma wannan bincike muka ce mu tsakani ga Allah ko da an kawo nan kuɗi mu da za mu ashe su.